إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da karatunmu, mun tsaya a aya ta 244 zuwa ta 140, 124 zuwa 125, Suratul Baqara. Yau muna 16 ko ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya zo 7 ne ko 8? 7 ko? 7 ga watan 4, 2022 da 23. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس، والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم، ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم، والله غفور حليم.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi guda biyu yana bayyana mana ko ɗora mana bayani akan hukunce-hukunce dai da wannan littafi nasa mai girma ya ƙunsa. Idan kana karanta aya Alƙur'ani, ko kana karanta labari na gaskiya, ko kana karanta hukunci na adalci, ko kana karanta aya mai bayani akan aƙida da tauhidi da imani, ko kana karanta aya mai magana akan ibada da yadda za a aiwatar da ibadar, ko kuma kana karanta aya mai magana a shashin zamantakewa da kuma mu'amala ta rayuwa tsakanin jama'a, ko kana karanta aya mai kira zuwa ga halaye da ɗabi'u masu kyau, masu nagarta. To a cikin wannan aya ɗori ne akan abin da Allah ta'ala ya faɗa mana a ayar da ta gabata: wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da ayyukan kirki domin amfaninku a lahira. Wattaqullaha, doka ta biyu ya ce ku ji tsoron Allah. Wa alamu, kuma ku sani, annakum mulaquhu, cewa ku masu haɗuwa ne, masu gamuwa ne da Allah. Wa bashiril mu'minin, kai bishara ga mu'minai. Sai Allah ta'ala ce: wala taj'alullaha urdatan, kada ku sanya Allah ya zamo shamaki, ya zamo kariya, ya zamo tsari, li aymanikum, ga rantsarantsanku, an tabarru, ya zama ba za ku yi aikin nagarta ba saboda kun rantse da Allah ba za ku yi ba. Wa tattaku, ko ba za ku yi wani aiki na tsoron Allah ba saboda kun yi rantsuwa ta zama shamakin rashin aikatawar. Wa tuslihu bainan nas, kuma ya zama ba za ku getta tsakanin mutane ba saboda kun yi rantsuwa akan ba za ku yi ba. Wallahu sami'un, Allah mai jin duk abin da ake faɗa ne, Alimun, masani ne da dukkan komai da komai. Wannan aya, kamar yadda muke gani, tana yin hani ne ga irin mutanen nan da sai mutum ya rantse, wallahi ba zan bashi ba. Ya saba bawa wani mutum wani abu, sai ya ce wallahi ba zan ƙara bashi ba. Sai an zo an bashi haƙuri, sai ya ce to ai na riga na rantse, in banda na rantse da sai na yi. Wato yanzu kenan abin da ya sa ya ƙi saboda ya rantse da Allah, wallahi ba zan je ba, wallahi ba zan yi ba, wallahi ba zan bashi ba, wallahi ba zan taimake shi ba. Sai an zo kuma an gabatar masa, ko an bashi haƙuri, ko an lallashe shi, ko an sauke shi, to sai ya fake da rantsuwar, sai ce ai na riga na rantse, in banda na rantse da sai na yi. To Allah ya ce kakku mai da ni na zama ni ne zan hana ku aikata kirki. To haka Annabi alaihi salatu wasallam ya ba mu mafita ƙarƙashin wannan aya, yake cewa iza halafta ala yaminin, duk sanda kai rantsuwa akan wani al'amari, fara'aita ghairaha khairan minha, sai kaga abin da ka rantse akan wanda ka rantsan ba za ka yi ba shi yafi alheri, to fa kaffir an yaminika, ka yi kafara wannan rantsuwar, wa'atin lazi huwa khairun, ka je ka aikata abin da yake shine alheri. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi a cikin Kitabul Aiman wan Nuzur, babu qaulillahi ta'ala la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum, hadisi mai lamba ta 6622. Haka Imam Muslim ya rawaito shi a cikin Kitabul Aiman, babu nudiba man halafa yaminan fala'a ghairaha khairan minha. Duk wanda ya rantsuwa akan zai aikata wani abu, sai kuma ya ga, ko ya ce ya rantse ba zai aikata ba, sai kuma ya ga aikatawa ai ya fi alheri. Ɗan uwanka ne, kuna zumunta. Mu ba da misali da kissa Sayyidina Abubakar da Misdahu bin Uthas. Mistahu bin Asas ko Uthas yana cikin dangin Sayyidina Abubakar, kuma sannan yaron Sayyidina Abubakar ne. Sayyidina Abubakar yake ɗaukar nauyin cinsa da shansa da taimakonsa. Mahaifiyarsa kuma ita take wa Sayyida Aisha wato hidima. Sai munafukai suka wa Nana Aisha ƙazafi, suka yi mata ƙage. Abin mamaki, wannan mutumin da yake cin arzikin Sayyidina Abubakar, yake amfana da Sayyidina Abubakar, wai hadda shi a cikin masu yada wannan labarin. Wannan abu ya masa Sayyidina Abubakar ciwo. Da Allah ta'ala ya wanke Nana Aisha, ya ce innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imrin minhum maktasaba min al ism wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Da Allah ta'ala ya wanke Nana Aisha akan wannan zargi da wannan kage da wannan bacin suna, to sai Sayyidina Abubakar ya rantse cewa ba zai ƙara taimakon Mistahu ba, saboda ya shiga cikin masu yi mana na Aisha kage. Sai Allah ya ce wala ya atali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum.
Masakin.
Allah ta'ala ce kada ma abota falala da daraja su yi rantsuwa ba za su ba da gudunmawa ba ga ma'abota kusanci ko talakawa ko waɗanda suka yi hijira, su yi afuwa, su yi rangwame, su ba sa son in yafe musu. Sai Sayyidina Abubakar ya janye wannan rantsuwa, ya kafara, ya ci gaba da taimakawa Mistahu, wanda da yana cikin waɗanda yake na kusa, amma da ya shiga cikin wannan magana sai Sayyidina Abubakar ya fatattake shi, don sai ya dawo da shi, ya ci gaba da kyautata masa. Aka je aka yi masa bulala 80 na wannan ƙazafi da iyaɗawa wanda aka mana na Aisha. To kun ga akwai lokacin da kana da ɗan uwa ko almajiri ko cikin danginka ko makusantanka ko yaronka da kuke aiki ko abokin tafiyarka, sai ya maka wani abu ba daidai ba, sai abin ya fusata ka, sai ka ji ciwo, sai ka fushi, ka ce wallahi tunda dai ni nake bashi albashi, wallahi na daina, ko ɗinkin da nake masa da sallah na daina, ko shinkafa da nake bashi ta azumi wallahi na daina, ko umarar da nake kai shi ko haji na daina, ko kuma kuɗin haya da nake biya masa na daina, ko tallafin da nake bashi akan karatun 'ya'yansa ko akan lafiyarsa na daina, tunda shi ya min haka. Sai ya zo ya ce dan Allah ka yi haƙuri, ya turo manyan mutane suka zo suka same ka, suka yi ta baka haƙuri. To wani sai ya ce ai na riga na rantse, wallahi na riga na rantse, ai da ba dan na rantse ba To sai Allah ya ce wannan janye wannan rantsuwar taka, kada ka fake da ni ka ƙi yin aikin kirki. Da an taɓa sai ya ce ai na rantse ne. To in aka ba mutane wannan damar, duk wanda ba ya son ya taimake ka, da ka zo sai ya maza ya rantse, wallahi na rantse ba zan ba. Sai ya ce haƙuri, ce ai na rantse, na riga na rantse wallahi, sai dai ai haƙuri kuma na riga na rantse. Allah ya ce to kada ku mai da ni ni ne shinge, kada ku mai da rantsuwa da ni ta zama ta ce shinge ta wato kin aikata kirki. Ka ƙi aikata kirki ka ce wai saboda Allah ne ka yi rantsuwa da shi. To Allah da yake kira zuwa ga kirki kuma ya za a fake da shi a ƙin kirki? Allah da yake kira zuwa nagarta, yake kira zuwa ga tsoron Allah, yake kira zuwa ga sulhu da daidaita tsakanin jama'a, ya kuma za a ƙi yin wannan kuma a ce Allah saboda Allah aka ƙi? Saboda haka Annabi alaihi salatu wasallam ya ba da mafita: man iza halafta ala yaminin fara'aita ghayraha khairan minha fakaffir an yaminika wati allazi huwa khair. Yace duk sanda kai rantsuwa akan ba za ka yi wani abu ba, sai kaga kuma abin yin kishiyar, wato yin wannan shi ya fi alheri, to ka yi karan kafara akan rantsuwarka, sai ka je ka ciyar da miskinai guda 10 da kyakkyawan abinci mai lafiya, ko kai musu tufafi guda 10, su 10 kowa kai masa riga da wando ko ba hula, amma mafi yawa ba kwa sa hular. In mata ne a yi musu zani da mayafi da riga, ko a ciyar da su, ko ka yanta baiwa in ba bayi, ko ba ka da halin ciyar da mutum 10 ko yi musu tufafi, to sai ka yi azumi ƙwaya 3, ko a jere ko a rarrabe. Wannan shine kafara da mutum zai yi, sai ya aikata abin da wato ya rantsuwa akan ba zai aikatan ba, tunda alheri ne. Amma idan rantsuwar da kai dama abin sharri ne, to kaga wannan ya kamata ka riƙe rantsuwarka, tunda dama ba a son ka aikata sharri, ko ba a son ka fake da Allah ka ki aikata wato kirki. Shine Allah ta'ala ta wala taj'alullaha, kada ku sanya Allah ya zama urdatan, ya zama kariya, ya zama shinge, wato mu'taridan bainakum wa bainal birri wat taqwa wal islahi bainan nas. Kada ku sanya Allah ya zama shine shinge, shine kariya, shine ganuwa tsakanin aikata nagarta da tsoron Allah da kuma al-islah bainan nas. Wata baiwa Allah ta zo za ta karɓa addinin musulunci. Baiwa Allah, daga ina kike?
Daga ina kike?
Daga Balanga.
Balanga.
Daga Balanga kike? Kin zo zaki musulunta bisa amincewarki da yaddarki da gamsuwarki, ba wanda ya matsa miki ko ya miki tilas ko ya takura ki. Shekara ki nawa? 25. Iyayenki sun san zaki musulunta? Sun yadda? To alhamdulillah, ba mu da matsala kenan. Zan gaya miki abin da ake shiga musulunci da shi na kalmar shahada, in fassara miki. Idan kin amince da ita, to kin shigo musulunci. Ashhadu.
Ki faɗa.
Abin da na faɗa za ki faɗa. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasulu. Kin ce na amince, na yadda, na gamsu bisa raɗin kaina da amincewa ta, babu takurawa, babu tilas, cewa Allah ta'ala shi kadai za a bauta, ba za a haɗa shi da abokin tarayya ba. Kin yadda da wannan? Kika ce kin yadda annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, zaki koyi da shi wajen shari'ar da ya kawo a zahiri da baɗi ne. Kin yadda? Kika ce annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, dan Maryamu ne, ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, kuma Allah ba uku ba ne. Kin yadda da wannan? To wannan shine musulunci. Me sunanki? Sunanki da yake amfani da shi na da?
Godiya.
Godiya. A wannan ai suna ne mai kyau. A ci gaba da kiranki Godiya.
Ko a canza.
Ko kin fi so a canza miki wani suna? Amma sunanki ba shi da matsala, Godiya abu ne mai kyau. Amma kina son a ciki saje ka a dinga cewa Godiya. Na'am.
A canza.
Wani suna ke so? Maryam. Ta ce a dinga kiranta Maryam Godiya. Ma'ana kenan yanzu kin zama Maryam kuma Godiya. Maryamu suna ne wanda ya zo shi kadai ne tak sunan mace da ya zo a cikin Alkur'ani. Duk sai dai imra'atun ko zaujatun, imra'atun ko zaujatun. Amma sunan mace karara a cikin littafin Alkur'ani, Allah bai kama sunan kowace mace ba sai Maryam.
Ya kama sunanta sau 34, har akwai suratu Maryam. Maryamu mu'jiza ce daga cikin mu'jizozi da Allah ta'ala ya nuna buwayarsa da isarsa akan zai iya yin komai. Dama abu huɗu ne, to sai Allah ya uku, kada wani ya ɗauka ba za a iya yin ɗayan ba, sai Allah ya nuna ƙimar yin hakan a bisa Maryam. Allah ta'ala ya yi annabi Adam ba uwa ba uba, ya yi Maryamu, ya yi kai Hawwa'u daga jikin Adam, da haka tana da uba kenan, ba ta da uwa. Ya yi mu da uwa da uba, me ya rage? Shine a yi da uwa babu uba. Sai Allah ta'ala ya yi annabi Isa ta hanyar uwa ba da uba ba. Kenan sai mu ce Allah ya cika ƙudurarsa guda huɗu: ya yi mutum da uwa da uba, ya yi mutum ba uwa ba uba, ya yi mutum da uba ba uwa, ya yi mutum da uwa ba uba. Inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Da haka Maryam, godiya muna miki, barka da shigowa addinin Musulunci. Allah ya tabbatar da mu da ke a Musulunci. Ki je ga 'yan uwa mata can, su Malama Zainab za su miki bayanin abin da zaki na yanzu yanzu da kuma abin da zai hau kanki. Ki je ɓangaren mata, za su miki bayani na gaggawa da kuma abin da zaki yi. Allah ya tabbatar da mu da ke a Musulunci. Shine Allah ta'ala ya hana, ya ce wala taj'alullaha, ai kaku sanya rantsuwa da Allah, ba wai ku sanya Allah ba. Wannan ka'ida ce ta Laraba, sukan cire wato wani lafazi sai a kamar yadda Nabiga yake cewa halaftu falam atruk li nafsika ribatan wa laysa wara Allahi lil mar'i mazhabu. Kun ga ya ce wa laysa wara Allahi, ai wa laysa wara ba da ismillahi. Yana so ya ce ba da ismillahi, sai ya ce wa laysa wara Allahi, ai wara ismillahi. To nan da ya ce wala taj'alullaha, ai ka ku sanya rantsuwa da Allah, ba Allah shi kansa ba, ka ku sanya rantsuwa da shi. Shi yasa ya fassara da li aymanikum, ka ku sanya Allah ya zamo shine shinge ko shine kariya game da rantsarantsanku. Ita kalman ayman an ciro ta ne daga yamin. Yamin, ayman, rantsarantse. To an ciro shi ne daga yamin. Yamin yana nufin hannun dama. Hannun dama da in aka yi alkawari tsakanin wani babba da babba, to sai a miƙa hannu a gaisa. Wannan gaisuwa ita ce alamar wannan abin tabbatacce ne. Ko yanzu za ka ga a Majalisar Ɗinkin Duniya ko wata babbar yarjejeniya a duniya, in aka gama sa hannu sai a miƙa hannu a gaisa. Wannan gaisuwa ƙara tabbatar da wannan yarjejeniyar ne. Shi sa aka ciro yamin daga wato aiman daga yamin. Shi kuma yamin daga yumnu. Yumnu, shi kuma yumnu yana nufin albarka, saboda hannun dama tana da albarka, kusan komai da ita ake yi. Wannan shine abin da wato a cikin At-Tahrir wa Tanwir na Ibn al-Ashur ya faɗa ƙarƙashin wannan aya. Sannan ya kawo baitin Ka'ab bin Zuhair da yake cewa hatta wada'atu yamini la unazi'uhu fi kafizi yasaratin qiluhu qilu. A cikin magana Ka'ab bin Zuhair ya ce hatta wada'atu yamini, har na sanya hannuna na dama, la unazi'uhu, bana janye shi, fi kafizi yasaratin, a cikin hannun wanda yake da wadata, qiluhu qilu, faɗarsa ita ce faɗa, qiluhu qilu. Kaga nan ya nuna kenan wato wannan hannun da suke haɗawa na a zo wannan ya ɗora hannu, wannan ya ɗora hannu, yana nufin alamar tabbatar da wata magana wato wacce aka amince da ita. Waɗannan abubuwa guda uku da Allah ta'ala ya ce ka a sa shi ya zama shamaki wajen aikata su, su za mu duba, shine albirru wattaqwa wal islah bainan nas. Kada ku sanya Allah ya zama urdatan, ya zama kariya ko shinge ko tsari ko shamaki, wato rantsuwa da Allah kenan. Li'aimanikum, ga rantsarantsanku, an tabarru, ya zama ba za ku yi nagarta ba. To me ake nufi da nagarta? Nagarta kalma ce da ta tattaro abubuwa da yawa na alkhairi. Shi yasa Allah ya ce kada a fake da Allah a ƙin aikin nagarta. Don Allah ta'ala yana gaya mana game da ma'anan takawa, yake cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan nagarta da kuma tsoron Allah. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu abin da ake kira nagarta ba har sai kun ciyar da abin da kuke so ko daga abin da kuke so. Abin da nagarta yake nufi shine Albirru shine kullu fi'ilin mardi, duk wani aiki yardajje, wa da'atu batinan wa zahiran, da duk wani abu na biyayya wanda za a yi shi a ɓoye ko a fili, wannan shi ake kira wato ake kira albirru. Sannan shari'atullah, shari'a Allah ana kiranta birru. Sannan kuma albirru huwa tawassu'u fi fi'ilil khair, mutum ya yalwata wajen aikata ayyukan kirki. Shi yasa ya ce albirru husnul khuluq. Albirru ji'ita tas'alu anil bir, ji'ita tas'alu anil bir, wal birru husnul khuluq, wal birru husnul khuluq, wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas wa in aftaka nas wa aftauka. So da haka nagarta duk wani aiki mai kyau, huwa tawassu'u fi fi'lil khairi. Akan ce albirru as-silatu, sada zumunta ana kiransa birru. Aljannatu, nagarta ana kiran aljanna ana kiranta birru. Wassalah, gyara ana kiransa birru. Wal khairu, alheri ana kiransa birru. Wattisa'u fil ihsan, yalwatawa cikin kyautatawa ana kiransa birru. Wal Hajj, aikin hajji ma, walakin albirra man ittaqa wa atil buyuta min abwabiha. Wasidqu, gaskiya ma ana kiranta birru. Wa ta'atu, da'a ana kiranta birru. Wal adalu, adalci ana kiransa birru. Wa abin nan da kiyaye haƙoƙi shi ma ana kiransa birru. Sannan kuma akwai barru, bil fatai wa bil kasari. Barru wannan kuma suna Allah ne mai kirki. Shi sunan so ɗaya zuwa Alƙur'ani, innahu huwal barru rahim, Allah mai kirki. Akwai wata mata ta kira daga Nijar lokacin da nake fassara Asma'ullahi husna, da nazo sai na ce albarru yana nufin Allah mai kirki ne. To ita ta ji daɗin wannan, ta ce kai, wato Allah yana da kirki, shi yasa Allah nake san Allah, na san zai yafe min, zai sa na aljanna. Ta ji daɗin da aka ce Allah yana da kirki, ya maka sakayya a fiye da abin da ka aikata, kuma kai laifi ka ce ka tuba, yafe maka. Innahu huwal barru rahim. Albarru ismu min asma'illahi ta'ala wa sifatun min sifatihi, innahu huwal barru rahim. Sannan albirru ya zo ismun ne jami'un lit-ta'at, ya tattaro duk wani abu da za a yi na biyayya, wal khair, da duk wani abu da za a aikata na kirki, wa li kulli fi'lin mardiyin, duk wani aiki yardaje shi ma ya shiga cikin fi'ilin mardiyin, shi ma ya shiga cikin wannan nagarta. Shi yasa yake laysa min albirri as-siyamu fi safar, ba cikin nagarta ka ɗau azumi a lokacin tafiya. Albirru husnul khuluq. Sannan albarru al-latifu bi ibadihi, Allah ta'ala mai tausasa bayinsa, yasa ake kiransa barru. Sannan mai biyayya ga iyayensa ana kiransa barru. Baru kasirul birri a biwalidaihi, mai biyayya ga iyayensa, mai yin da'a, shi ma ana kiransa a ce birrul walidaini, ko biyayya ga iyaye, a ce waladun barru, wannan ɗa ne mai biyayya. Sannan kuma da'a ga Allah, wanda yake yin da'a ga Allah shi ma ana kiransa wato da barru. Haka na as-sidqu fil fi'li, wanda ya tsaya akan gaskiya, kuma da ce bi aidi safara kiramin barara, to da haka wannan shi ma ya zo da ma'anan wannan. Sannan kuma mai biyayya ga iyayensa, barran bi walidaihi wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Birru kuma bil kasr yakan zo da ma'anar da'atu wa fi'lul khair. Idan mutum ya yi biyayya ya aikata kirki, sai a ce wannan ya aikata nagarta. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq walakin al birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi zawul qurba, har zuwa ƙarshen aya. Kun ga an shigar da imani, an shigar da mu'amala, an shigar da ibada, duk a cikin kalman wato albir. Sannan kuma birru yakan zo da ma'anan sada zumunta, an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas, shi ma yakan zo da ma'anan wannan. Sannan kuma yakan zo da ma'anan wato nagartattu, innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim. Kun ga ashe kenan da Allah ta'ala ya ce ka a sa ya zama kariya wajen ƙin aikata albirru, sai mu ce albirru fi'ilul khairat, fi'ilul khairat, wattaqwa ijtinabu shurur. Kada ka ce ba zan bar aikin mummuna aiki ba saboda na yi rantsuwa da Allah, ko ba zan aikata aikin da'a ba saboda na rantse da Allah. Wannan rantsuwa kai mata kafara. Wal islah bainan nas Huwa tawfiqu bainal mutanazi'aini, ka gyara tsakanin masu jayayya ko masu musu ko masu rigima. Wannan yana cikin manya-manyan ayyukan da Allah yake kira a yi sulhu. Sulhu shine izalatu asbabul khisam, a gusar da abin da ke kawo ɗarɗar da gardama da jayayya tsakanin jama'a, wan niza, da abin da ke kawo wato ja'in ja, bit tasamuhi, ta hanyar yafewa juna, wal afwi, da kau da kai, da kuma wattaradi, da yarda. Ana yin sulhu tsakanin jama'a domin a kawo waɗannan. Shi sa Allah ce da kuma gyara tsakanin mutane. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, aw islahin bainan nas. Kaga kenan a cikin wannan yana ciki. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Shine Annabi alaihi salatu wassalam yake kwadaitar da mu zuwa ga sulhunta tsakanin masu fada da sasanta tsakanin masu rigima. Duk sanda akwai manyan mutanen da Allah ke ba su daraja, ya ba su girma, ya ba su kima, ko sun yi aikin gwamnati sun gama lafiya, ko sun yi aikin tsaro sun gama lafiya, ko sun yi alƙalanci sun gama lafiya, ko sun yi shekaru suna da kima tsakanin jama'a. Domin an ce ka tsare kimarka, domin kimarka za ta rayu fiye da kai. Ma'ana za a dinga tunawa da kai bayan mutuwarka akan kimarka. Waɗanda suke da kima a cikin jama'a, suke da mutunci, suke da daraja, to irin su ne in an samu matsala sai a sa su a gaba su je su sulhunta tsakanin wato masu rigima. Shine Annabi alaihi salatu wassalam ya kwadaitar da a dinga wannan aikin. A Kano muna da wani abu da muke kira zauren sulhu. Zauren sulhu tun daga unguwanni ake kafa shi, ya zama kowane masallaci da limamin masallacin da dattijan unguwar da mai unguwar unguwar da manyan malaman unguwar su haɗu. Duk wata rigima an ta taso, ba sai an tafi Hisba ko ma an tafi kotu ko kuma wajen 'yan sanda ba. A kira su masallaci a zauna, ga limamin ku yana gurin, mai unguwarku yana gurin, dattijan ku suna gurin, manyan malaman ku suna gurin. Kai, me ya faru tsakaninka da makoci kuke rigima? Me yasa ba kwa magana? Me yasa kuke gaba? Kai ya kai ka karɓi kuɗinsa baka bashi ba? Kai ko me yasa baka yafe masa ba? Wata ran Annabi alaihi salatu wasallam yana daga cikin gida, sai ya hango wasu na faɗa, yana wallahi sai ka biya ni, yana don Allah ka so ina wallahi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya leko ya kira mai ce kai, ya kira sunansa, da ya amsa sai Annabi ya masa haka. Shikenan an sulhunta su. Kuɗin nan da kake cewa sai ya biya ka, Annabi ya ce ya biya ka rabi, sai kai kuma biya shi. An sulhunta. Sahabbai akwai biyayya. Yana neman sa ne, misali yana bin sa 100,000, sai Allah ya sa ya tare da shi, ce wallahi sai ka biya ni 100,000 na. Shi kuma yana wallahi ba su samu ba, wallahi. Sai Annabi sallallahu ya hango sai ya ce rabi. Kaga dama shine sulhu. Kaga to ai dole sai ya je biya rabin kuma da gaggawa ko? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ya sassanta tsakani, ya ce ka biya rabi. To wannan shine sulhu, ka jawo wani da wani da suke rigima a sulhunta tsakaninsu. Annabi ya ce ala ukhbirukum alayhi salatu wassalam, ya ce bana ba ku labari ba bi afdala, abin da yafi daraja, min darajati siyam wassala wassadaqa. In gaya muku wani aiki, girman aikin a wajen Allah ya fi ka kwana kana, wato ka wuni kana azumi. Girman aikin a wurin Allah ya fi kai ta sallan nafila. Girman aikin a gurin Allah ya fi kai ta yin sadaka. Waɗannan duk na nafila ake nufi, da azumin nafila, da sallan nafila, da sadakan nafila. In gaya muku abin da ya fi su lada a wurin Allah. Sahabbai suka ce, ce islahu zatil bayn, ku sasanta tsakanin jama'a. Fa inna fasada zatil bayn hiya al-haliqa, domin ɓata da lalacewar alaƙoƙi da ɓacin zamantakewa da cika zuciya da fushi da hassada da ƙeta da mugunta da sharri da nunkufurci, wannan shi yake ɓata al'umma. Kowa baya son ɗan uwansa, kowa Allah Allah yake sharri ya faɗa ma ɗan uwansa ya ji daɗi, kowa Allah Allah yake wata musifa ta zo, wanda ba shi da shi yana wa mai shi mummunan fata, marashi yana jin haushin marashi. To wannan shi yake kawo wannan in ba a gyara tsakanin mutane. Da haka Annabi alaihi salatu wasallam ya ce fa inna fasada zatil baini hiya al haliqa. Wannan Abu Darda'i, daga Abu Darda'i aka rawaito shi, yana cikin Sahihul Jami mai lamba ta 2595. Allah ta'ala ce fa aslihu zata bainikum, ku getta tsakaninku, kada ku bari tsakaninku ya ɓaci.
Fa aslihu bainahuma bil adl wa in ta'ifatan min al mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah ta'ala ce an samu ɓangaren musulmi da musulmi suna faɗa har abin ya kai ga an ɗauko makami za a yi sare-sare ko kashe-kashe, kuka samu labari, Allah ya ce ku shiga tsakani ku sasanta. Ashe Allah ta'ala shi ya fara kafa majalisar ɗinkin duniya, a ɗinke duniya a zauna lafiya ƙarƙashin wannan aya. Wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Ku yaƙi wacce ta yi tsaurin kai har sai kun dawo da ita kan hanyar Allah. Fa in fa'at, in ta dawo, fa aslihu bainahuma bil adl, ku sulhu tsakaninsu da adalci. Sai Allah ya ce ya ƙara cewa wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitina, ku kuma ya adalci, Allah yana son masu adalci. Yace innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, mu'mina yan uwan juna ne, ku getta tsakanin yan uwanku. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce as-sulhu ja'izun bainal muslimina illa sulhan ahalla haraman aw harrama halalan. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce sulhu tsakanin musulmi ya halatta ai sulhu tsakanin musulmi da musulmi, sai dai sulhun da zai halatta haram ko ya haramta halal. Sai wani a cikin sulhun ya ce shi sai an bashi haƙƙin da ba nasa ba, ko sai an shiga haƙƙin Allah, kuma yin hakan zai kawo haram ya zama halal ko halal ya zama haram, to wannan sulhun ba za a karɓe shi ba. Allah ta'ala ce fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair. Ko da tsakanin miji da mata aka samu rashin fahimta, Allah ta'ala ya ce fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. In an samu rashin jituwa tsakanin miji da mata, Allah ta'ala ce a samo mai hankali mai ilimi a ɓangaren matar, a samo mai hankali mai ilimi a ɓangaren namijin, su zo su zauna a sasanta. Shi yasa wasu alƙalan ƙwararru a kotu ba sa saurin yanke hukunci tsakanin miji da mata. A wata rana sai muka samu gayyata zuwa wani kotu. Ashe abin da ya faru, miji ne da mata suka je suna rigima, rigimar ta yi tsanani. Sai alƙali ya ce to ke matar, wane malami kika yadda da shi wanda za mu gayyato shi ya zo ya muku sulhu? Ya ce wa mijin, kai kuma wane malami ka yadda da shi wanda za ka gayyato su zo su yi muku sulhu? Shi ɓangaren mijin sai ya ce ni. Ita kuma ɓangaren matar sai ce limamin Kano, Profesa Zaharaddin. So da haka sai alkali ya aiko mana takarda cewa za a yi sulhu hakaman, za a yi hakaman. Da haka ana gayyata mu mu zo, ga wani aure ya
Ya rikici.
Ya kice, ya kice, ya rikice, mu zo domin wato a daidaita tsakaninsu. Haka kuwa muka je, kowa ya ja gefe da nasa, shi bai je bai tura na'ibinsa ya ja gefe da ita aka tattauna, ni ma na ja gefe da na tattauna don ji ra'ayinsa a kai, shi ba ji ra'ayinta. Aka zo aka tattauna kuma aka samar da mafita. Kun ga wannan ana yin wannan fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Wani ya zo daga ɓangaren matar ya wakilce ta, wani ya zo daga ɓangaren mijin ya wakilce shi. Sai Allah ce in yurida islahan, in dai suna son gyara, to yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai musu muwafaqa. Domin kai da ka zo daga ɓangaren matar da shi da zo da ɓangaren mijin, dama Allah ya kira ku hakaman, cewa ku din masu hukunci ne, abinda kuka yanke a kansa za a tsaya. Shi kuma alkali yana saurare ji mai za ku yanke. Yasa Allah ya ce fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wanda ya afuwa ya kyautata, ladansa yana wajen Allah. Wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allah kana ghafurar rahima. In kuka kyautata, kuka ji tsoron Allah, kuka yi sulhu, to Allah ta'ala mai gafara ne, mai jin kai ne. Rikicewa tsakanin ma'aurata da abin da ya kama da haka, Allah ta'ala ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha was-sulhu khair wa in khiftum shiqaqa bainahuma fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Kun ga kenan Alqur'ani yana ta kira ay sulhu, ay sulhu. To shi yasa Allah ya shigo mana da shi cikin abubuwa guda uku da kada a rantse da Allah ba za a yi su ba. Kada a ɓata maka rai, A matsayinka na mai aikin kirki ko a matsayinka na mai karantarwa, ita dama wannan hanya tamu ta wa'azi, in ka shigo ta to ka shirya. Ba abin da ba za ka ji ba na yabo, ba kuma abin da ba za ka ji ba na zagi. Sai ka karkada kunnuwanka kawai, da zagi da yabo ba za su yi maka wani tasiri akan aikin da kake yi ba. Domin tun farko kafin ka shigo sai an gaya maka Allah ta'ala da ya halicci mutane, ya ba su ci, ya ba su sha, ya samar da su daga babu, shi ba su ƙyale shi ba. Sun jingina masa mata, sun jingina masa ɗa, sun ce uku ne, sun ce kaza, amma Allah ya haƙuri ya ƙyale su. Yana da iko ya murɗa kan duk wanda ya faɗa haka, amma ya ƙyale su su zo su tarar da shi ranar alkiyama. Annabi alaihi salatu wasalam, wanda yafi kowa daraja, yafi kowa kima, yafi kowa girma, Allah bai halitta mai daraja kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, amma makiya ba irin kalmar da ba su jingina masa na batanci ba. To mai wa'azi, dan an jingina maka zagi ko batanci ko kaza, mutukar akan daidai kake da gaskiya, kakka tsaya kana damuwa da wannan. Ka ci gaba da aikinka na karantarwa da wa'azi, ka sa hikima kamar da Allah ta'ala ya umarce ka cewa kai wa'azi amma da hikima. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Da kyakkyawan wa'azi, da kyakkyawan karantarwa, da jan hankali cikin hikima, ba da faɗa ba, ba da rigima ba, ba da tashin hankali ba, ba kuma da ramuwar gayya ba ko hucewa ba, an bata maka dai ka huce. Kada kai wannan a cikin wa'azi. Akwai wani abu da ya faru a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a kusan guda guda biyar, wanda mai wa'azi in ya kalli waɗannan kissoshin guda biyar, ya ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ware matsalar, zai san yadda zai fuskanci al'umma. Na ɗaya, za ka samu wani mutum lahu indahu jahalun bil ahkam wa naqasun fil iman. Shi wanda kake son ka karantar din, to jahili ne game da sanin hukunce-hukuncen musulunci, sannan kuma yana da tawaya a cikin imani. Kamar wa? Kamar balaraban nan da ya fi tsari a cikin masallaci. Wannan mutumin bai san ba a fitsari a cikin masallaci ba, sannan imaninsa bai da ƙarfi, don yanzu yanzu ya zo musulunci. To yaya annabi ya mu'amala da shi alaihi salatu wassalam? Kamar yanzu muna cikin masallaci ne, duk ga mu a zaune, ga 'yan agaji a tsaitsaye, ga 'yan hizba suna zazzara ido. Sai wani kawai ya shigo, sai tafi can kusurwar ta dama ko ta hagu ko ta gabar ko ta yamma ko kusa da liman, kawai zai kwaba wandonsa kawai a tsaye sai fara fitsari. Yaya za ta kare tsakaninsa da ku? Kafin ma ku tashi, in agajin nan sun yi sama da shi, an raba shi da ƙasa, tun ya yi waje. Kuma sai ya zama shine labarin da social media ta yaɗa yau: ka ji wani mara mutunci, masallaci fa ya zo fa. To amma da yake Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙwararre ne, Allah ya bashi basira da hikima da ilimi fiye da kowa, sai ya ce: "Da'uhu, ku ƙyale mun shi, la tazrimuhu, kar ku firgita shi." Ya ci gaba da fitsarinsa, da duk sahabbai suka shiru. Da ya gama fitsarinsa sai ya ce: "Ariqu ala baulihi sajalan mimma." Yanzu ku aikin ku shine ku je ku wanke fitsarin. Kai kuma yaka ba a fitsari a masallaci, ba a gina shi don haka ba, an gina shi don sallah, karatun Qur'ani da ambaton Allah. Ba a ware matsalar ba cikin me?
Hikima.
Sai mutumin shi kuma ya ji daɗi, sai ya taɓar ya ce: "Allah ya mun rahama, ya maka rahama, sauran mutane gaba ɗaya kada Allah ya musu rahama." Gaji wata addu'a. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce: "Kaga jahilin banza ka." Sai ya ce: "Laqad hajjarta wasi'an, abu ne mai yalwa ka zo ka tsuke shi akan mutum biyu, wa rahmati wasi'at kullu shay."
wasi'at
Kaga bai sani ba ne, shikenan an ware matsalar. Amma yanzu da an bari an dake shi, an tume shi, an yi waje da shi, kuma wakili ne daga wani ƙauye, in ya koma mai zai ce? Ta je a gaban annabinsu suka yi min duka. Mai kai ya ce me naito? Ko idan na yi fitsari a wani guri kawai suka rufe ni da duka. Kaga ya toshe mutane ga barin shiga musulunci. To haka ake son mai wa'azi ka lura da yanayin mutum wajen yin mu'amala da shi. Kun ji ɗaya? Sai man inda hu naqasun fil imani wa ilmun bil ahkam. Akwai wanda shi kuma ba irin wancan ba ne. Wancan bambancin sa jahalun bil ahkam wa naqasun fil iman, ya jahilci hukuncin sannan kuma yana da tauyayyen imani. Shi kuma wannan inda hu naqasun fil iman wa ilmun bil ahkam, shi ya san hukuncin amma Imaninsa ne tauyayye. Kamar waye? Kamar matashin da ya zo masallaci ya zauna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce izalli fil zina, ba ni lasisin zina. Kaji shi zina ma mai lasi yake nema. Yanzu ya zaka yi da wannan? Ai da wani ne sai ya kwarfa masa mari, malamin zai kwarfa masa mari, ce kaga jahilin banza. Sai Annabi alaihi salatu sai ya ce wannan zinar da kake so a baka lasisi, za ka yi da ba za ka so a yi da babarka? Sai ya ce a. Sai ya ce kowa ma baya so a yi da babarsa. Za ka so a yi da yar uwarka, da yar uwan mahaifinka, da yar uwan mahaifiyarka? Duk ya gaya masa matan da suke da daraja a gurin. Sai ya ce kai kai kai, ba zai so a yi zina da su ba. Ya ce to a baka lasin zuwa za ka yi da na wani. Sai kuma ya shiru. Ashe duk mai yin zina in ya lura cewa 'ya'yan wasu yake batawa zai daina, saboda wata rana shi ma abin zai iya dawowa kansa. Yadda ba ka so a ci mutuncin iyalanka, kakka ci mutuncin iyalan wani. Yadda ba ka son a ɓata 'ya'yan gidanku, kakka ɓata 'ya'yan gidan wani. Sai matashin nan ya shiru, sai Annabi ya shafa kirjinsa ya ce Allah ka shiryar da shi. Shikenan sai ya zama shiryayye. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi shi da shi, yayi mu'amala da shi har ya ware matsalar, babu tashin hankali, ba rigima, ba zubar da jini. Kun ji biyu. Sai man inda quwwatun fil imani wa jahlun bil ahkami. Na uku, shi kuma wannan yana da ƙarfin imani amma kuma ya jahilci hukuncin, kamar wanda ya sa zoben gwal a hannu. Shi kuma ya Annabi ya masa alaihi salatu wasalam. Shi wannan yana da ƙarfin imani ko, amma kuma ya jahilci hukuncin. Yana zuwa makaranta, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya gan shi ya sawo zoben gwal. Ya Annabi alaihi salatu wasallam ya mu'amala da shi? Sai kama hannunsa ya fizge gwal din ya wurgar. Ya ce ya ɗayan ku zai gaggauta, zai ganganci ya ɗauki garwashin wuta ya makala a hannunsa? Sai Annabi ya wuce. Sai sahabbai suka ce masa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ɗau gwal ɗinka kawai, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cire daga hannunka ne don ya hana ka sawa, amma bai hana ka kai amfani da shi ka je ka siyar ba. Kun ji ƙarfin imani. Sai ce wallahi ba zan ƙara sauraron wannan gwal ɗin ba. Abin yana hannuna, Annabi ya cire ya wurgar, kuma ni in bi shi? Ya ce har abada na ba wannan gwal ɗin. Mun ga wannan saboda wannan yana zuwa makaranta kuma yana da ƙarfin imani, shi yasa mu'amalar da aka yi masa ta bambanta da waɗancan guda biyu. Na uku kenan ko? Sai man inda hu quwwatun fil iman wa ilmun bil ahkam. Quwwatun me fil iman wa ilmun bil ahkam. Wannan yana da ƙarfin imani kuma ya san dokar, ya karya ta da gangan. Ga ƙarfin imani, ga kuma me? Ga sanin hukunci. Kasalasatul lazina khulifu, waɗannan sahabbai guda uku da suka ƙi zuwa yaƙin Taboka, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam musu mu'amala ya saba da kowa. Da Ka'ab ya zo, me ya ce? Yace da gaban wani na zauna ba kai ba, Allah ba ni jayayya da musu da zan iya kare kaina, amma ko na gaya maka wata magana da ba daidai ba ka yadda da ni, Allah ta'ala ba zai yadda da ni ba. So da kan gaya maka gaskiya, na ki zuwa yaƙi ne bisa ganganci, laifi ne a mun hukunci. Annabi alaihi salatu sai ya ce to kai ka jira sai Allah ya yi hukunci a kanka. Ƙarshe aka ce kowa ya daina masa magana, su uku ne, kowa ya daina musu magana kuma kar su ƙara kusanta iyalansu. Zai zo masallaci ya shigo yawa Annabi sallama, Annabi bai amsa ba. Ya koma yana kalla Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gaba, Annabi ya kalli nan alaihi salatu wasallam, ya dawo nan, Annabi ya kalli nan alaihi salatu wasallam, ya dawo nan. In ya gamu da abokinsa ya ce assalamu alaikum, sai ya kau da kai. Yadda suka kwana 50 a haka. Wa ala thalathati allazina khulifu hatta iza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu. Sai bayan kwana 50 sannan Allah ya saukar da wannan aya, ya ce ya yafe musu. Sannan aka fara musu magana, aka fara taya su murna. Kun ga waɗannan ai su hukuncin su yayi tsauri saboda imanin su da kuma sanin su da hukunce hukunce. To wannan suna su ya bambanta. Sai man indahu jahalun bil ahkam wa jahalun bil iman. Sai wanda duka biyun babu, ba shi da sanin hukunce hukunce kuma bai san ma mai imani ba. Irin masu zuwa yi wa Annabi alaihi salatu wasalam tambaya ɗin nan daga ƙauye, yazo ya ce zan maka tambaya kuma zan tsananta. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce to tambayi din kuma ka tsananta, duk zan saurare ka. Ya ce ɗan saƙonka ya je ya raya cewa Allah ya aiko ka, ka rantse Allah ne ya aiko ka.
Annabi alaihi ya ce na rantse Allah ne ya aiko ni. Ya ce mi sallah, ka rantse Allah ne ya ce ai sallah. Annabi ya ce na rantse Allah ne ya ce ai sallah. Ya ce ai zakka, ka rantse Allah ne ya ce ai zakka. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce na rantse Allah ne ya ce ai zakka. Ya ce to ba za mu ƙara akan wannan ba, za mu rage ba. Ya ja raƙumin sai ya tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aflaha in sadaka, in yayi gaskiya ya rabauta. Yanzu wannan kai dan birni ka zo kawa malam irin wannan tambayar ka ce rantse, amma kaga da yake ga yanayinsa sai Annabi alaihi salatu wasallam ya mu'amala da shi gwargwadon wato yadda ya zo. To kun ga wannan shine wato yanayi na wato mutane yadda suka faru a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam da kuma yadda ya yi wato mu'amala da su. Sannan su mutanen da ake kira, shi wanda zai kira mutane zuwa ga addini ya kamata ya zama yana da ilimi, don bai kamata za ka yi harkar sulhu ko harkar wa'azi ko karantawa ya zama baka da ilimi ba. Dole ka samu ilimi. Na biyu, ka sa ikhlas, aikin da kake zama don Allah kake yi. Na uku, ka dinga koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen wa'azinsa. Annabi baya zagi, baya cin mutunci, baya fada, baya kama sunan mutane, baya wulaƙanta jama'a. A hankali yake bin mutane. Ya ce misali na da ku kamar fada wuta ne. Kun san wani abu fada wuta, wani irin kwaro da ya ga haske sai zo ya ta fadawa. Ya ce to na riƙe ku, ina kare ku, ina kare ku kar ku shiga wuta, ku kuma kuna ta yunkuri za ku shiga. Bil mu'minina ra'ufur rahim. To ka sa wannan, ka sa hikima kuma wajen tausasa lafazi, war rifqu wal hilm, ka sa haƙuri da juriya, ka sa kuma haƙuri, sannan kuma ka siffaci da ɗabi'o'i masu kyau. Kada a ce kai mai wa'azi ne ko mai sulhu amma ka cinye kuɗin mutane. Kai mai wa'azi ne ko mai sulhu kana saba alƙawari. Kai mai wa'azi ne ko mai sulhu kuma an ganka a wajen da bai dace ba. Ko mai wa'azi ne kai ko mai sulhu kana ƙarya. Ko mai wa'azi ne kai ko mai sulhu kana cin amana. To wannan sai ka zubar da ƙimar mutane, su ƙi shiga musulunci dan kai, su ƙi karɓar gaskiya don kai, saboda ba yadda ake koyar da gaskiya kake yi ba. Sannan ka fara da abin da ya fi muhimmanci. To su waɗanda ake yi wa sulhu ko ake kiransu zuwa ga addini, akwai musulmi. Shi musulmi gyara masa ɗabi'o'insa ake yi. Dama shi musulmi ne, yana kuskure sai a gyara masa. Sai kuma ahlul kitab, a bayyana musu musulunci, su baro ahlul kitab su dawo musulunci. Akwai kuma mushrikai, a bayyana musu illar shirka. Akwai mulhidai wanda suke cewa ba Allah, a waya musu da kai cewa akwai Allah kuma za su gamu da shi. Akwai munafukai yan kan katanga, a gaya musu zaman kan katanga ba zai amfane su a lahira ba, su fada can ko su fado nan da makamantansu. Za ka sulhu yana cikin abin da zai kyautata rayuwarmu idan ana samun wato majalisi na sulhunta tsakanin mutane da daidaita tsakaninsu. Daga cikin fa'idodin wannan aya, Allah ta'ala ya rufe ta da wallahu sami'un alim. Sami'un lima yuqal, kuma alimun bi kulli shay'in. Duk abin da ake yi Allah ya ji, ko na kirki kai ko na rashin kirki. Kuma Allah yana da masaniya akan duk abin da muke aikatawa, ko daidai ko ba daidai ba. Da haka nahayul insani an ja'alil yamini mani'atan lahu min fi'lil birri wat taqwa wal islah bainan nas. Wannan aya daga cikin fa'idodinta tana hana mutum da kada ya rantsuwa akan ba zai aikata kirki ba ko abin da ya shafi tsoron Allah ko kuma kyautata tsakanin mutane. Sannan kuma wa nahyu lit-tahrim, in an ce bar kaza to ana nufin ka bar shi wajibi. Sannan wannan aya alhassu alal birri wat taqwa wal islah bainan nas. Wannan aya tana nuna mana falalar kira zuwa ga nagarta, duk wani abin kirki da kuma abin da zai jawo tsoron Allah, shine yi na yi bari na bari, da kuma kyautata tsakanin mutane. Sannan wannan aya tana gaya mana falalar yin sulhu tsakanin mutane da kuma alherin da ake samu wa tuslihu bainan nas. Sannan abu na huɗu, tana nuna mana tabbatarwa da Allah sunayensa guda biyu, as-sami'u al-alimu. Allah ta'ala yana da cikakken wato sani, ji, da kuma yana da cikakken ilimi. Wato waɗannan sunaye guda biyu suna ɗauke da saƙonni guda huɗu. Saƙo na farko shine isbatul ism lillah, mu tabbatar cewa sunan Allah ne as-sami'u al-alimu. Sannan biyu, sifar da sunan ya ƙunsa mu tabbatar da ita ga Allah, shine sifatu sam'i da kuma basar, ilim, da tabbatarwa da Allah sifa ta wato abin da ya shafi ji, kuma ji din da amsawa, domin sami'u yakan zo da ma'anar amsawa, sami'u du'a, ana mai amsa addu'a kenan. Da kuma tabbatarwa da Allah siffa ta ilimi. Da kuma na uku shine tasirin hakan a cikin rayuwarmu. Waɗannan sunaye guda biyu idan kana yawan karanta su, kana kiran Allah da su, kuma ka tasirantu da su, to za su dinga tunkuɗa ka zuwa ga yin aikin kirki, domin ka san Allah ya ji kuma Allah ya sani. Sannan za su hana ka aikata laifi, domin ka san Allah ya ji kuma Allah ya san abin da kake aikatawa. Sannan kuma waɗannan sunaye guda biyu na Allah subhanahu wataala, an rufe wannan aya da su ne domin a nuna mana cewa duk abin da muke yi a duniya na kirki, mu san Allah ta'ala yana ji. Fa innaka in khalaftahu bima yusma'u sami'aka wa bima yu'lamu alimaka, fahzarullah azza wa jalla. Da haka kowa ya kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kure ko tuntuɓa te, Allah ya yafe mana. Gafarta malam, na ji bayanai da kai kan riƙe Alƙur'ani ga wacce take jini. To yaya abin yake in akan waya ne? Waya ba matsala, shi wannan application ne, ba wanda ya ce ba za ka ɗau wayarka ba sai kana da tsarki. Wannan waya kuma in aka ce sai da tsarki za a ɗauke ta, to me a cikinta? Application ne shi. Application sai an kunna sannan ake ganin sa, da an kashe shi kenan ya tafi. Da haka malamai sun ce ai kamar kanka ne, a cikin kankan kana da tilawa izu 60, ai kamar memory ne, shi ma wannan memory ne a ciki. Kaga ba za a ce ka zubar da tilawa kan baka da tsarki ba. Saboda haka wannan ba matsala ba ne. Malam, me hukuncin mahaifin da yake son ɗansa ya saki matarsa, kuma saboda haka ya daina kula ɗan nasa, baya amsa gaisuwan da ɗan yake yi mashi? Malam, ina neman shawara. To a bincika, ai amfanin sulhun kenan. Sai a duba ga shi wannan mahaifin da yake son lalle lalle sai ɗansa ya saki matarsa, manyan gari ko dattijan unguwa ko manyan malamai, musamman waɗanda yake kimantawa, su je su same shi. A Alaji ko malam ko waye ko shek ko waye, ɗanka ya zo mana da wata magana cewa ka ce lalle ya saki matarsa. To muna so mu ji dalili da kake son ya saki matar tasa. Idan dalili ne da ya dace, mu ma sai mu je mu goya maka baya, mu sa shi ya yi sakin. Domin gashi Sayyidina Umar ya umarci ɗansa ai Abdullahi dan Umar ya saki matarsa, kuma ya zo ya gaya wa Annabi alaihi salatu wasalam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya masa biyayya, kuma ya masa biyayya, ya saki matar tasa. To amma ka san Umar ai ba zai zo da son zuciya ba. Abdullahi dan Umar ko ba zai auri son zuciya ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce azartar, maslaha ce na azartar da wannan din. Da ya sake ta tana al'ada, aka umarce shi ya dawo da ita sai ta yi tsarki, ta kuma yin jini, ta yi tsarki, sannan in za a yi sakin sai a yin, kuma an daidaita shi kenan. Saboda haka wannan yana buƙatar manyan mutane su je same shi domin su tattauna da shi, su ji dalilin da ya sa ya matsa maka sai ka saki matarka. Wata nan zaka ga uban ne da gaskiya, domin ka je ka ɗauko wata mata mara addini, mara tarbiyya, ta zo duk ta rikita gidan, ta rikita family ɗin. Fitarta daga cikin familin ku, wato kamar kai atishawa ne ka ce alhamdulillah. Kaga akwai irin wanda ya kamata a ce ta yi waje ɗin. Wata kuma zai kaga cewa rashin fahimta ne, wani kuskure ta yi, wani kuskure ta wanda za a iya gyarawa, sai a bashi haƙuri, ta yi alkawari ba za ta sake ba, sai a ci gaba da zama. Mutum ne yana cin abincin sahur sai aka yi kiran sallah, ya zai yi? Sai ya ajiye. Inda an kira sallah ba an gama ba. Akwai hadisin da malamai suke saɓani akan ingancinsa, wanda ya ce mutukar kana cin ko an kiran sallah ka karasa. Wannan hadisi akwai saɓani akan ingancinsa. Malaman da suka inganta shi suka ce karasa din, a ba ka je kicin ka ɗauko ba, ba kuma ka dafa ba, ba yana nesa ka je ka ɗauko ba, a'a, kayi haka, kayi haka da kununka, sai ka ji an ce Allahu akbar, to kaka dawo da shi, ka ci gaba da shan kununka sai ka karasa. Shi yana kiran sallah, kai kana shan kununka, aga wanda zai riga karasawa. Kaga in irin mai na larabcin nan ne, watakila kafin ya karasa ka gama shanya kununka. Mai jan maddan larabcin nan, kaga wannan ai sai ka gama shan kununka ma bai karasa ba. In ko mai da sauri da sauri ne, kaga sai kai ma ka yi da sauri da sauri. To wanda suka inganta hadisin suka yi wannan fatawar. Wanda kuma suke ga wannan hadisi bai da inganci suka ce gaskiya da kaji an ce Allahu akbar, alfijir fa yake to. Kuma Allah ta'ala me ya ce? Hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad min al fajr. Shi ko mai kiran sallah ai ba zai kira sallah ba sai ya tabbatar alfijir ya keto. Kuma ya ce ku ci ku sha idan Bilal ya kira, har sai Ibn Ummi Maktum ya kira, fa innahu rajulun a'ama la yunadi hatta yuqal asbahata asbahata. Kenan ka ji kiran sallah ƙarshe kawai ka dakata. Wannan shi ma fatawa ce. Malami ko ba tambaya ba ne ya shek, ina godiya ne, a yi min addu'a a baya na ga mustajaba. Allah ƙara imani da ilimi, na gode. To abin da muke so kenan, duk wanda ya aiko cewa yana da larura, sai muka taru nan gaba ɗaya, ko Allah shi ya san bakinsa.
Da na waje da na ciki, da wanda za su gani a talabijin, da wanda su gani a duk duniya a social media, da masu ji a gidajen rediyo, suna nan barje sun fi 100. Sai suka ce amin, sai Allah ya biya ma, kuma sai kai shiru. Ka shigar da mu matsalar ka mun ji, amma da Allah ya ware baka gaya mana ya ware ba. Kaga sai muga cewa kamar addu'a da muke ta yi kenan Ba ta yi wa.
Ba ta yi ba.
Amma idan ka aiko cewa ka roƙi a yi maka addu'a wajen tafsiri, bakin mutane ne da yawa, akwai dattijai a gurin, akwai matasa, akwai waliyan Allah suna nan barjak a ɓoye ba a san su ba. Wani yana can ma waje bai samu gurin zama ba, amma kuma sai kaga duk ya fi kowa daraja a gurin, ko ba a sani ba, tunda daraja tsakaninsa ne da Allah, ba tsakaninsa da mutane ba. Tsakaninka da mutane sai a girmama kan kana da babbar riga. In ba ka da babbar riga kuma sai a mai da kai gefe ajiye ka. Wataƙila wajen Allah masu irin babbar rigar nan sai an ci ko tirela 100 ba su kai ka wurin Allah ba. Saboda haka in ana ce mana an ji ko an amsa, to wannan yana mana daɗi don mu ƙara dagewa da addu'an cewa Allah yana amsa addu'an mu, wanda suke cikin matsala suna fita. Ɗazuwan ɗalibi ya ce min ya rabin likita, ko ɗalibin da nake kiransa rabin likita lokacin yana karatu, to shine ya min test ɗazu, ya ce, "Malam, na gama karatun medicine, yanzu haka ina NYSC kuma ina jihar Jigawa, na zama likita. Kuma tasirin wannan tafsirin da kake mana a Gombe a tsawon wannan shekaru ne na zuciya na tafi karatun medicine, yanzu har na gama na zama likita. Da haka na bugo in yi godiya, kuma insha Allah abin da ka dora mu a kai ɗin nan za mu yi, za mu taimaki musulunci da wannan ilimin namu." Da Allah wannan ba za mu ji daɗi ba? Za mu ji daɗi cewa shi abin da muke ginawa yana ta tafiya kuma yana tasiri kuma yana amfani, ko matasa suna ɗaukan shawarorin da muke ba su cewa su daina shaye-shaye, su daina zaman banza, su kama sana'a, su yi ilimi, su daina shaye-shaye, su daina aikin banza, su yi karatu, su yi sana'a, su bi iyayensu, su kula da sallah, su zama mutanen kirki, yadda za mu yi alfahari da su cewa duk wata ma'aikata da ke Najeriya wata ran sai kaga mutanen mu a ciki. Da yawa zan tafi wata ran ko a Abuja ko a hanya ko a wajen, sai ka ji mutum ya zo mun gaisa, sai ce, "Malami, muna cikin ɗaliban nan, yanzu na zama babban soja ko babban ɗan sanda ko babban ma'aikacin gwamnati ko na yi kaza." Ɗazu ma wani ya bugo mu ya ce ya tsaya takara a wata jiha ya ci sanata. Ya ce iye, har da sanata muke da shi kenan yanzu. To kaga to wannan babban nasara ce da alkhairi. Muna fata Allah ya ci gaba da tabbatar mana da alkhairi, ya ci gaba da sa mana albarka, mu ci gaba da samun alheri duniya da lahira. Gudunmawa da addu'o'i daga Alhaji Muhammad Alhajiyal, ya ba da 200,000, 200,000, 200,000. In an haɗa gaba ɗaya 600,000. Na? To Allah ya saka Alhajiyal da alkhairi, ya sa a cikin mizanin hasanarsa, ya kuma amsa masa, ya bashi aljanna, ya bashi ya yayansa albarka da kasuwancinsa. Ƙur'ani guda biyu. Allah ya ban miji. Ko ba haka bane? To Allah ba da mijin nagari. Wata gashi ta ji tsoro, shugaba ya ce a kawo Lamba.
Lamba.
Ke kika ce kin shekara 10 kina ƙasa, yanzu kuma an ce ki kawo lamba ki za a duba, kuma kin ja da baya. Ke kika wa kanki. Maza ki kawo lambar nan kafin tafsiri ya wuce. Na san gidana, na sa gidana a kasuwa, to a sa addu'a. To in dai ba so kake lalle sai ka siyar ba, ko kuma siyarwa kake ko sana'a kace, in dai wanda kake ciki ne wata matsala ce ta sa ka sa shi a kasuwa, to muna roƙon Allah ya ware matsalar. Domin akwai darshin daɗi mutum yana cikin gida wata matsala ta sa ya sa gidan a kasuwa, ya tashi ya koma ƙarami ko ya siyar ya koma haya. In dai ba ci gaba kai ka samu wanda ya fi shi ba, to muna addu'a Allah ya ware maka matsalar da ta sa har ka sa gidanka a kasuwa, Allah ya kawo maka sauƙi. An sace motar mai gidana, to a sa shi addu'a, to Allah ya bayyana wannan mota da aka sace, Allah kuma ya shirye wanda ya sace. Na daɗe ina zawarci, Allah ya bani miji na ƙwarai, to Allah ya kawo miki mafita, ya kawo miki sauƙi, Allah kuma ya kawo miki miji na gari, kuma Allah ya sa ke ma ki zama ta gari, ki riƙe shi da nagarta. Domin yanzu mata wasu na son miji na gari, wasu kuma na gari, wasu kuma mai gari. Ko? Akwai na gari na cikin gari, akwai na gari mai nagarta, akwai kuma mai gari. Ita kuma garin akwai babban riga, akwai kuma mai gari garin kuɗi. Da musamman da kike nufi a ciki ba, amma dai kowanne ne Allah ya kawo mai alheri.
اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.